Jama'a, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan gidan TV wanda ya shahara wajen kawo muku ayyuka masu inganci, wanda yake zakulawa ya kutsa ya kutso domin neman muku labarai waɗanda za su ƙayatar da ku, wato MDTV Hausa. Da ya kasance wannan ne zuwan ka na fari, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mu ɗora sababbin ayyukan namu mai inganci. Hakika yau kuma muna ɗauke da labari ne akan wannan jarumar masana'antar Kano ɗin wacce ta yi zagi wa Daurawa. Mun samu labarin cewa aurenta ya mutu. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku cewa wani mawaƙi ya yi waƙa dangane da cewa 'yan matan fim ba sa son zaman aure, musamman ma matan masana'antar Kano na nan Kano. Ana cikin wannan ne sai kuma ga wannan jaruma wacce ta zagi ga Daurawa a baya, in kun tuna ba ku manta ba. Sai muka samu labarin ita kuma aurenta ya samu mutuwa a cikin masana'antar ta Kano. Shi ne muka yi hasashe a dangane da waƙar Sufin Zamani yayin da yake cewa matan Kano ɗin ba sa iya zaman aure. Shine muka hararo maganar muka haɗa ta da wannan mutuwar aure. Idan mun duba mun dubo, za mu iya ganin hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan al'amari dai ya rage gare ku masu sauraron mu na yau da kullum. Sai dai kuma duk ba wannan ba, ita kanta dama an gaya muku a baya cewa ita ce nan ta zagi ga Daurawa. Hakikanin gaskiya babu wanda zai iya cewa ga dalilin da yasa auren 'yan matan Kano ɗin yake mutuwa, ko kuma ga dalilin da yasa wasu daga cikinsu ba sa son yin auren. Sai dai kuma a wata mahangar dole za ka hango cewa wani dalili ne da yake hana su yin auren, ko kuma yake sa su idan sun yi auren su fito daga ɗakin mazajen nasu. Tunda dama Bahaushe ya ce wanda yake da ɗaki shi kaɗai ya san inda ɗakin sa yake zuba. Kai da ba a cikin ɗakin ba, dole ba za ka san ta inda yake zuba ba. To wannan karin magana dole haka yake, babu shakka. Don haka su kaɗai ne suka san menene yake damun su a ɗakin mazajen, haka kuma me suke hangowa a tattare da auren, kuma idan sun yi sun fito menene, wace irin wuya suka ji yasa su fitowa. Wannan dai amsa dole sai dai a bakin su, ba wai a bakin mu ba. Dangane da cewa yanayi ya nuna mana lallai hakikanin gaskiya auren yana yawan mutuwa, kuma ba a dangane da su ba a wannan lokaci da muke ciki. Sai dai babban matsalar a nan ita ce ana cike da wannan cece-kuce na cewa Sufin Zamani ya yi waƙar a dangane da mutuwar auren da ake fama da ita a cikin masana'antar Kano ɗin. Sai ita kuma wannan jarumar masana'antar Kano ɗin ta samu fitowa. Hakan ya jawo cece-kuce a bakin jama'a kan cewa Sufin Zamani da gaske yake, yayin da wasu suke cewa ai dama ba da gaskiya ba ne, dole wa'adin auren nata ne ya ƙare, dole kaga dole ne ya mutu. Yayin da wasu suke hangen cewa ba da haƙuri da Sufin Zamani kamar ma bai yi daidai ba a dangane da wannan fitowar aure da wannan baiwar Allah ta yi, wato ɗaya daga cikin jarumar masana'antar Kano. Ganin cewa ana cike da wannan tashin-tashin na zancen Sufin Zamani, ko kuma mu ce na waƙar Sufin Zamani, isa wannan jarumar masana'antar Kano ta fito daga ɗakin mijinta. Wannan jama'a suna mai hange guda biyu. Yayin da na gaya muku a baya, wasu na hangen cewa kamar ta yi daidai, wasu suna hangen cewa ba daidai ba ne, wasu suna ganin cewa Sufin Zamani ma ai ya yi daidai, wasu suna ganin cewa Sufin Zamani bai daidai ba. Dangane da cewa ita dangane da ita ɗin dole mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba, shi kuma Sufin Zamani ya yi kuskure a bisa harshen shi. Wasu kuma suke ganin cewa ai dama ba auren suke ba, duk ƙarya ce, sai dai idan an yi auren don biyan wata buƙata ne da suke so, sai su yi auren su fito daga ɗakin mazajen nasu. To wannan al'amari dai dole sai dai mu tura shi ga masu sauraron mu na yau da kullum domin mu ji ra'ayoyinku a dangane da irin wannan al'amari da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kano da ake samun yawan yawaitar mutuwar auren. To ko menene dalili? Shin anya da laifin jaruman ko kuma babu laifin su? Da cewa dai mun san cewa komai daga Allah ne, duk abin da Allah ya nufi hakan ne zai faru, ba mu da damar tsallakewa.
To amma dai wannan shawara ta rage gare ku, wannan amsa ya rage gare ku. Muna sauraron ku ta comment section da kuma liking, sai kuma ku ci gaba da danna mana subscribe a cikin tashin ta mai inganci, MDTV Hausa. MDTV Hausa ta masu sauraron mu ce kaɗai na yau da kullum. Muna godiya a gare ku.